Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasinmu na 83 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata har yanzu muna cikin hadisul auliya, wanda yake gaya mana wasu ɗabi'u da kuma wasu halaye da suke kai bawa zuwa ga samun walicin Allah maɗaukin sarki. Jiya mun tsaya akan gaba wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in hatta uhibbahu, ma'ana wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. To wannan shine gaba da za mu tashi a yau, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. To gabar wa ma yazalu abdi, bayan mun ji cewa Allah madaukin sarki ya ce ba abin da bawa na zai aikata ya nemi kusanci da shi zuwa gare ni fiye da abin da na fi so, ma'ana abin da na fi so shine wannan abin da na farlanta masa, to shine abin da bawa zai nemi kusanci zuwa gare ni da shi. Gaba ta biyu a wannan ɓangare kuma shine wa ma yazalu abdi, bawa na ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar aikata nafila ko nafilfulu, abubuwan da suke ba na farilla ba, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Man yaqra'u hadzal qawl min rabbil alamin wa khaliqil khaliqi ajma'ina yadruku ahamiyatal inayata bil fara'idi wa ahamiyatal inayata min ba'd zalika bin nawafili talaban linaili mahabbatillahi. Yace dukkan wanda ya karanta wannan zance daga rabbil alamina, ubangijin talikai, Allah madaukin sarki, kuma khaliqil khaliqi, mahalicin halittu, ajma'ina baki ɗaya, to idan ya karanta wannan zance hatta uhibba wa ma yazalu abdi, ma'ana bi shay'in wa ma yazalu abdi, wannan gaba da muke magana, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil hatta uhibbahu, to zai riski mahimmancin kula da farillai, gabar ta farko kenan. Sannan kuma zai sake fahimtar mahimmancin kula da bayan haka da abin da yake na nafilfulu. Bayan ya kula da farillu, to kuma ana nuna masa mahimmancin kula da nafila, talaban linaili muhabbatillahi, mana dan neman samun soyayyar Allah madaukakin sarki. Wa huna taqifu waqafatan tadriku min kilaliha anna muhabbatallahi li abdihi la tunalu bida'awa yadda iha abduhu Kama kala ba'adu salafi, laysa sha'anu an tuhibba walakin sha'anu an tuhabba. A nan sai mala yake cewa abin da ya kamata shine ka tsaya tsayawar da za ka riski a ƙarƙashinta cewa haƙiƙa samun soyayyar Allah maɗaukin sarki ga bawansa ba a samunta saboda da'awa da bawan wannan Allah ɗin yake da'awa cewa shi ya samu soyayyar Allah, ko shi masoyin Allah ne, ko shi kaza ne. Ba a samu wannan da da'awa. Kamar yadda magabata na ƙware suka ce, laisa sha'anu an tuhibba, sha'anin fa ba haka yake ba, ka ce ai ni ina son Allah, walakin sha'anu an tuhabba, sai dai sha'anin shine Allah ya so ka din. Wannan kowa zai iya faɗa, da nagari da wanda ba nagari ba zai ce ni na Allah ne, ko ni ina son Allah, ko ni ina kaza, har kafiri har wanda yake mara imani duk zai iya faɗan wannan kalma ce mai sauƙi wajen faɗa. To sha'anin ba a nan yake ba, kamar yadda magabata suke faɗa, zaka iya zuwa ka ce kana son Allah, ko kai na Allah ne, ko kai mai biyayya ga Allah ne. To sai dai sha'anin shine Allah yana son ka ko baya son ka, kana cikin nagartattu ko baka cikin nagartattu, to shine abin tambaya. Laisa sha'anu an tuhibba, sha'anin ba wai shine ka ce kana so ba, ai an tadda'i annaka tuhibbullah, kai da awar cewa kai fa kana son Allah. Li'anna hazihi al-kalima kalimatun yasiratun ala kulli insani, domin wannan kalma kalma ce mai sauƙi ga kowanne mutum. Hatta innaha kadat yasiratun ala adalli khalqillahi wa ab'adihim an sawa'is sabilil ummati al-ghadibatil muqitati. Aka ce hatta wannan kalmar ma ta zamto mai sauƙi ce ga wanda suka fi kowa bata daga cikin halittun Allah, wanda suka fi kowa nisa a daga hanya wacce take hanya ingantacciya, daidaitacciyar hanya ta al'umma. Su ne al'ummatul bagida, al'ummar da aka yi fushi da su, su ne mai Yahudawa, su ma sun faɗi wannan kalma. Shi yasa mala yake cewa to wannan kalma mai sauƙin faɗa ce hatta ga wanda suke halittun da Allah ya fushi da su, suka fi nisa daga hanya madaidaiciya, al'umma wacce take an yi fushi da ita, al'ummar da Allah ya yi fushi da su, su ne a wannan Yahudawa. Yahudawa sun ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ‘'ya'yan Allah ne kuma mu ne masoyansa. Wannan da'awa ce da suka yi da bakinsu. Sun ce ai duk abin da suka yi na saɓo da ƙetare iyaka da abubuwan da bai kamata ba, suka ce nahanu abna'ullahi, mu ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'u, sannan wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoyansa, shi Allah maɗaukin sarki. Fa mujarradul kalima sahala, mujarradin wannan kalma a faɗe ta da baki mai sauƙi ne. Fa laysa sha'anu an tuhibba, ya'ani laysa sha'anu an tadda'i annaka tuhibbullah. Maliki cewa sha'anin ba wai shine ka ce mujarradin cewa kana son Allah ba, sai dai abin da ake nufi shine a so ka ɗin. Walakin sha'anu an yuhibbaka Allah, sha'anin shine Allah ya so ka. Fa bi ayyi shay'in yuhibbuka Allah, ma'ana yuhibbuka Allah. To da wannan abu Allah maɗaukin sarki zai so ka? Hanyar da zaka bi Allah maɗaukin sarki ya so ka, yadda da kai. Ayuhibbuka bi mujarradi da'awa tadda'iha, shin Allah maɗaukin sarki zai so ka da mujarradin da'awa da kake da'awar cewa kai kana son Allah ko Allah yana son ka? Wannan ita ce hanyar da take sawa Allah ya so ka. Aw bi mujarradi umniyati, aw bi ma'ana bi mujarradi umniyatin tatamannaha, ka an yabqa al-insanu mu'attilan nafsa anil khairi wa anil muhafazati alal awamir wa ta'ati, wa yaqulu atamanni an akuna mimman yuhibbuhumullah. Mala yake cewa ko kuma a'a zaka tsaya akan mujarradin buri ne, burin da kake yawaita yi, kamar mutum shine ya wanzu akan mai sakaci a karan kansa daga wajen aikata alkhairi, yana yin wannan sakaci, baya aikata alkhairi, sannan baya kiyaye abin da yake awamir Abin da aka umarci shi yana yin sakaci da da'a ga Allah maɗaukin sarki. Sannan kuma ya ce ina fata an kasance daga cikin wanda Allah yake son su. To kaga wannan Allah yake cewa laysa bi amaniyukum wala amani ahlil kitab may ya'mal su'an yujza bi. Aka ce ba wai wannan burace-buracen naku da kuma irin burace-burace na ahlul kitab da suke yi ba, ba wai shine abin da za a yi la'akari da shi ba. Mai ya'mal su'an yujza bi, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki za a sakanka masa da shi. Duk burin da yake yi cewa fa ni kaza ne, ni kaza, kamar yadda suka faɗa a can, nahanu abna'ullahi wa ahibba'u, yana daga cikin amani ɗinsu, burace-buracensu na ƙarya, burace-buracensu wanda yake ba na gaskiya ba. Wannan mummunan aiki da su aikata za a sakanka musu da shi. Wannan buri da suka faɗa ko kuma abin da suke faɗa da kalma da bakinsu, wannan ba zai hana a azabtar da su akan wannan mummunan aikin nasu ba. Faulayatullahi la tunalu bimisli hadha, walicin Allah ba a samun sa da irin wannan. Wa inna ma tunalu bi zikrir rabbi jalla wa ala fil muhafazati ala nawafil. Ma'ana walicin Allah ana samun sa ne ta tunawa da Allah, ta hanyar tunawa da Allah, musamman ta ɓangaren kiyaye abin da yake na fulfulu bayan farillu da aka kiyaye. Shi yasa ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi. Bawana ba zai nemi kusanci zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi so fiye da abin da na farlanta a gare shi. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Sannan bawana ba zai gushe ba kullum yana neman kusanci zuwa gare ni har sai na so shi. Fa hadha allazi tunalu bihi almahabba. Wannan fa shine abin da ake samun, ake neman samun soyayya Allah da shi. Wanzur hazal ma'ana fi qaulihi, ka duba wannan ma'ana a cikin faɗin Allah maɗaukin sarki da ya faɗa a cikin surata Ali Imran. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Aka ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan kuma ya gafarta muku zunubanku. Ku kaga an gaya musu cewa idan sun kasance suna son Allah to sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sun bi shi, sun yi biyayya a gare shi, to sai Allah ya so su, sannan kuma ya gafarta musu zunubansu. Soyayyar manzon Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce da take sa Allah ya soka, kuma hanya ce da take sawa Allah ya gafarta ma zunubanka dalilin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo da shi ka aikata, abin da ya hana ka bari. Fa mahabbatullahi tunalu bi ta'atihi wa fi'lil fara'idi wa tarkil muharramati wal inayati bin nawafil wal mustahabbat. Soyayya Allah ana samun ta ne ta hanyar biyayya a gare shi shi Allah, da kuma aikata farillu, da barin abubuwan da suke haramun, da lura da abin da yake na nafulfulu, da kuma abin da yake mustahabbai a dinga aikata su. Wali haza tajidu ayatin kasira wa hadisun. Malaiki cewa saboda haka zaka samu ayoyi da yawa da hadisai zukira muhabbatullahi lil abdi bi awsafin qamu biha, wanda a cikin wannan hadisan da ayoyin an ambaci wasu, a ma'ana an ambaci soyayya Allah maɗaukin sarki ga bawa. Soyayyar Allah da bawa zai samu an ambace ta ne da wasu sifofi wanda wannan bayan suka tsayu da aikata su, ma'ana wanda bayan suke aikatawa yau da kullum. Iya min ta'atillahi, kuma wannan sifofin da aka faɗa suna daga cikin biyayya ga Allah. Li'anna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, domin Allah maɗaukin sarki yana son mutane masu yawan tuba, sannan kuma yana son mutane masu yawan tsarkaka, masu yawan tsaftata kenan.
Kamar yadda aka faɗa, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Bangaren masu yawan tuba, idan mutum yana zunubi yana sako, kullun tuba yake, kullun yana komawa ga Allah, yana yawan istighfari, yana yawan komawa ga Allah, to Allah yana son wannan mutanen wanda suna yin kuskuren, to amma kuma suna yawan tuba, sannan suna yawan tsarkaka. Shine ɓangaren abin da ya shafi alolansu da waye da tsarkinsu. Wal ayatu wal ahadisu fi hazal ma'ana kasiratun jiddan. Mala yake cewa ayoyi da hadisai a wannan ma'ana suna da yawa sosai ƙwarai da gaske. Wa mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala inna ma tunalu bi ta'atihi wa taqarrubi ilayhi bima yurdihi subhanahu wa ta'ala. Yace samun yarda Allah ko kuma soyayya Allah ana neman ta ne, ana samun ta ne ta hanyar biyayya a gare shi da neman kusanci zuwa gare shi, bima yurdihi, da abin da ya yarda da shi. Dama ita ibada aka ce kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali az-zahira wal batina. Wanda ita ce ibada. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na daga abin da za a faɗa kamar istighfari da salati da zikiri da waye wa au af'alin, ko kuma ayyukan da za a aikata a ce wannan sadaka ce, wannan sallah ce, wannan kaza ne, to af'al kenan a zahira wal batina, wanda suke a zahiri ko a ɓoye, to da shi ake kira ibada. To a nan ma sai malai yake cewa abin da yake sa a samu wannan soyayya Allah shine wannan a biyayya ga Allah da kuma neman kusanci zuwa gare shi da abin da ya yarda da shi, hatta mai uhibbahu, haka Allah ya ce har sai na so shi idan yayi wannan. Summa zakara subhanahu asara hadhihi almahabba. Sannan a cikin wannan hadisi sai Allah ya ambaci wasu gurabe na samun wannan soyayya. Wa ma yatarattabu ala mahabbatillahi li'abdihi min khairatin azima wa ataya karima wa minanin la hadda laha wa la ad. Sannan bayan an faɗi cewa abin da bawa ya aikata zai samu soyayya Allah, to kuma mai gurbin wannan soyayya Allah zai haifan masa, to Allah sai ya ambata a wannan gaba ɗin. Sannan kuma da abin da aka rattaba, aka jeranta, idan an samu wannan soyayya Allah ɗin za a samu abin da bawansa zai samu na alkhairai masu girma da kyaututtuka na karamci da baiwa wacce ba a iya lissafawa, ba a iya ƙididdigewa, wacce bawa yake samu dalilin samun mai soyayya Allah. Wa qawlihi fil hadis, da faɗinsa a cikin hadisin da yake cewa hatta uhibbahu, har sai na so shi. Haza fi isbatul muhabbati lillahi. Malam sai ba da wani ilimi yake cewa a cikin wannan hadisi akwai tabbatar da soyayya ga Allah, Allah yana so. Ayoyi da yawa sun nuna cewa Allah yana yin soyayya musamman ga masu biyayya a gare shi, kamar wata aya, inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga wannan karara Allah ya nuna cewa yana soyayya kenan, yana so. To shi yasa ya ce a nan ya tabbatar da cewa mahabba lillahi, soyayya tana ga Allah kuma yana so. Wa annahu yuhibbul mu'minina wa yuhibbul imana wa yuhibbu ta'ata wa yuhibbu ahla ta'a. Sannan kuma Allah yana son mu'minai, Allah yana son imani, Allah yana son biyayya, Allah yana son ma'abota wannan biyayya din. Wa huwa yuhibbu, shi yana so shi Allah madaukakin sarki. Wasafa nafsahu bi hadhihi sifa, Allah ya sifanta kansa da wannan sifa din. Kaga ba za a kore masa ba. Wannan soyayya Allah ya tabbatar wa kansa, to a tabbatar masa da abin da ya tabbatar wa kansa da shi. Kamar yadda ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirina. Allah ya ce da sannan Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum, yana son su. Kaga mahallin shahidi, wa yuhibbuna, wasu ma suna son shi. To kaga wannan aya ta tabbata cewa wa kama fil ayatin lati marrat, kamar yadda aya da ta wuce ita ma wannan aya da aka ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, kaga nan ma ta ƙara fito mana da cewa Allah yana so kenan.
Wallahu subhanahu wata'ala mawsufun bi hadhihi sifa. Shi Allah madaukin sarki ana sifanta shi da wannan sifa ɗin. Wali haza Ahlus sunna min aqidatihim isbatu sifatul mahabbati lillahi. Saboda haka yana daga cikin aqida Ahlus sunna shine daga cikin aqidar su a tabbatar da sifar soyayya ga Allah, ba a kore ta. Ba sa daga cikin mu'attila waɗanda suke ƙetare iyaka, suke abin nan abin da bai kamata ba, a kore siffa ko a tabbatar da wata sifar a kore wata siffa. Duk suna tabbatar da sifofin da ya siffanta kansa da shi. Wa anna Allaha mawsufun bil muhabbati wa hiya sifatun taliqu bi jalalihi wa kamalihi wa azamatihi duna tashbihun li mahabbatihi bi mahabbatil makhluqina. Yace hakika Allah madaukin sarki an siffanta shi da soyayya, kuma siffa ce wacce ta dace da girmansa da kamalarsa da ɗaukakarsa, ba tare da an kwatanta wannan soyayyar tasa da irin soyayyar halittu ba. Soyayyar Allah daban, soyayyar halittu daban. Wa mahabbatul makhluqina taliqu bihim, soyayyar halittu ta dace da su da irin soyayyar tasu. Wa yanqusuhum, ma'ana wa bi naqasihim kai wa da'afihim, saboda mai tawayarsu da rauninsu, saboda mai bayi ne na Allah. Allah ne ya ba su dukkan wannan sifofi. Sannan sifarsa ta bambanta ga shi Allah ɗin wanda shi ne mahalicci. Wa mahabbatullahi taliqu bi jalalihi wa kamalihi wa azamatihi. Soyayyar Allah ta dace da girmansa da kamalarsa da ɗaukakarsa. Wa kama anna zatihi la tashbihu zawat, kamar yanda zatin Allah maɗaukin sarki baya kamanceceniya da sauran zatuka na sauran halittu. Fa inna sifatahu la tushbihu as-sifat, haƙiƙa sifarsa ba ta kamanceceniya da sauran sifofi. Wallahu mawsufun bil mahabbati, Allah ana sifanta shi da soyayya. Wal mahabbatu allati hiya sifatuhu mukhtasatun, ma'ana mukhtasun bihi. Wannan soyayya wacce aka siffanta shi da shi, soyayya ce wacce take bance shi shi Allah madaukin sarki. La'iqatun bi jalalihi wa kamalihi wa laysat ka mahabbatil makhluqina. Kuma wannan soyayya ta dace da girmansa da kamalarsa, ba wai kaman soyayyar da take ta sauran halittu bace. Shi yasa ya ce laisa kamisli shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba abin da ya kamanceceniya da shi ta kowace fuska. Wa huwa samiul basir, kuma shi mai ji ne kuma mai gani. Kaga an ce bayan an ce laisa kamisli shay, ba abin da ya kama da shi a wajen sifa da sauran ayyuka da waye da sauransu. Sannan sai aka tabbatar masa wa huwa sami'u, kuma shi mai ji ne, albasir mai gani. To amma jin ai ba irin na halittunsa ba, ganin ba irin na halittunsa, ya bambanta. Kuma za a tabbatar masa da wannan ji din da ganin, saboda halittunsa sun yi tarayya a cikin gani da ji, ba za a ce an kamanta jin Allah ko wannan jin Allah ɗin da ganinsa da na halittu ba. Suna ne suka haɗa, amma a siffa sun bambanta. To shine abin da ake tabbatawa laisa kamisli shay. Sannan can kuma aka ce hal ta'lamu lahu samiya, sannan walam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wannan sifofi ne na Allah madaukin sarki. Bai kasance wanda yana da wani kini ko wani wanda yake za a haɗa shi da shi wanda suka yi tarayya ko suka yi kamanceceniya a wajen halittu ba. Wa iza amana almuslimu bi hadhihi sifa, sifatul mahabbati, idan musulmi yayi imani da wannan sifa, sifa ta soyayya, wa anna Allaha yuhibbul mu'minina, kuma cewa Allah madaukin sarki yana son mu'minai, wa yubghidul kafirina, kuma yana kin kafirai, wa da'id din, da makiya addini. To idan yayi wannan, fa iza alima zalika, idan ya san haka, wa amana bi, kuma yayi imani da hakan, fa inna nafsahu tataharraku ila naili mahabbatillahi. To To a wannan lokaci zuciyarsa za ta yi ta motsa masa cewa fa ya je ya nemi samun wannan soyayya Allah ɗin, tunda ya san cewa Allah yana son muminai, yana ƙin kafirai, yana ƙin maƙiya addini. To a lokacin zuciyarsa za ta yi ta motsa masa, ta yi ta ce masa, kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka samu wannan soyayya Allah ɗin. Wa fi'ilil asbabil lati tunalu biha mahabbatullahi tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma da aikata dalilai da suke sanyawa a samu soyayyar Allah maɗaukin sarki. To haka zuciyarsa za ta sanya masa wannan. Kala sai ce fa iza ahabbtuhu, gaba ta gaba kenan. Bayan an ce ba zai guce ba yana aikata nafilfulu har sai na so shi inji Allah. To fa iza ahabbtuhu, idan na so shi. Hazihi al-asar wa simar, wanda yana daga cikin gurbi da amfani da soyayya Allah take janyo bawa. Wa huna sifatul mahabbati wa ma zukira huna asaru hazil mahabba. Yace a nan abin da ya wuce an yi magana akan siffar soyayya din. To sannan sai kuma aka ambaci a nan siffar gurbin ko kuma amfanin wannan soyayya da take janyo bawa. Wali haza la tufassaru sifa bi asariha, bi ma'ana an la yahsir ma'ana al-mahabbati bil athari, kaman yaqulu yuhibbuhum ay yun'imu alaihim, yuhibbuhum ay yudkhiluhum al-janna. Laysat hadhihi al-mahabba hadhihi asarul mahabba. Yace sannan kuma ga wani abu da ya kamata a fahimta a nan shine ba a fassara sifa da gurbin wannan sifa din. Aka ce sifa, kamar a ce wani, misali a ce wani yana da hannu, kaga wannan ai sifarsa ce. To ba za a ce hannun da ake nufi mai kyauta ba, dole wannan sifa daban, kuma sifa wannan gurbin sifar tasa abin da yake haifarwa daban. Kamar da aka ce Allah mai kyauta ne, ko Allah mai ji ne, ko Allah mai kaza ne. Kamar misali a ce Allah ɗin mai gani ne, ko an sifanta shi da soyayya a nan, to za ka ce wannan soyayya tana nufin shi ne ya ni'ima a gare su, ko kuma a'a ya shigar da su aljanna ba. Sifarsa daban, sannan kuma gurbin abin da wannan aikin bayin yake janyowa daban. Shine ba za a fassara sifa da abin da za a samu dalilin wannan sifa ɗin ba. Cewa yana son su ana nufin zai ni'ima a gare su, yana son su zai shigar da su aljanna. Laysat hazihi almahabba, hazihi ma'ana hazihi asar, wannan ba ita ce soyayya. Wannan gurbin wannan soyayya din ne, sai an yi wannan soyayyar ake samun wannan din. Idan Allah bai so ka ba, ai ba zai shigar da kai aljanna ba. Sifarsa ce wannan soyayya din ya soka. Idan ya soka sai ka samu waɗannan abubuwa da suke ƙarƙashin wannan soyayya din. Ana samun ni'ima daga Allah ne idan Allah yana son bawa. Ana samun ni'ima daga Allah ne ko kuma ana samun aljanna daga Allah ne idan Allah yana son bawa. Kaga sai an samu soyayya sannan za a samu wannan gurbin soyayya din. To abin da malai yake nufi a nan kenan. Ammal mahabbatu sifatu lillahi jalla wa ala, wala ma'ana fala tufassaru aw sifa bi asariha. Yace soyayya sifa ce ta Allah, ba za a fassara wannan sifa da gurbin da ake samu dalilin soyayya din ba. Wa inna ma atharuha huwa mal ma'ana min lawazimi hazihi sifa wa thimariha. Malai yake cewa haƙiƙa gurbin wannan soyayya din yana daga cikin abin da yake lizimtar wannan sifa din da kuma result din da wannan sifa take janyowa ake samu ita wannan sifar soyayya ta Allah din. Kala sai ya ce hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. Har sai na so shi, to idan na so shi inji Allah zan kasance jinsa wanda yake ji da shi, ila akirul hadis, zuwa dai ƙarshen hadis. To me ake nufi da Allah ya zama jinsa? Kamar yadda wasu suke kuskuren fahimta cewa da Allah yake cewa idan ya so shi zai zamto jinsa, wai jinsa ya narke ya koma na Allah, ganinsa ya narke ya koma na Allah, wal yazbila. Kaga wannan mummunar fahimta ce, ba haka ake nufi ba. Me ake nufi da idan na so shi zan kasance jinsa wanda yake ji da shi? Wai za A tanabahata lima zukirat laka, mala yake ce idan ka lura da abin da aka ambata a gare ka, fa alam, to ka sani, min kilali hazal hadis, a cikin wannan hadisin, a wannan ɓangaren hadisin, wa amsalihi, da makamancinsa, butulani man yata'awwalu sifa bi tahrifi ma'anaha wa adami isbatihi wa ja'ala ma'anaha huwa atharuha wa lazimuha, kama yaf'aluhu ahli tahwil ala ikhtilafi tara'iqihim wa tabayini mazahibihim. Mala yake cewa idan ka fahimta a cikin abin da aka ambata a gare ka a cikin wannan hadisi da makamantansa ma, to zai bayyana maka lalata irin aƙidu, musamman ga waɗanda suke tawilin sifa, a canja ma'anar wannan sifa ɗin zuwa ga ma'anarta, da rashin tabbatar da ita, da sanya ma'anarta ya zamto shine gurbin abin da ake samu na wannan sifa ɗin da abin da yake lizimtarta, kamar yadda ma'abota tawili suke aikatawa a bisa saɓanin ɗariƙunsu da abin da ya bayyana na mazhabobinsu. Kamar da aka ce Allah yana da hannu ko a cikin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da cewa bayan sun ce waqalatul yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wal inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Suka ce ai hannun Allah a danƙe ki, hannun Allah mara kyauta ne, wal iyaz billah. Haka Yahuda suka ce maghlula. Sai aka ce gullat aydihim, sai dai hannayensu ne yawan nan. Walu'inu bima qalu, aka la'ance su da abin da suka faɗa, bal yadahu mabsutatan, sai dai hannayen Allah ɗin nan guda biyu a buɗe suke, yunfiqu kaifa sha, yana cewa yanda yaso, yana baya wanda yaso, yana azurta wanda yaso, yana hana wanda yaso, yana talauta wanda yaso. Hannun Allah an tabbatar da cewa Allah yana da hannu ko? To a nan sai ka tabbatar cewa Allah yana da hannu, amma sifa ya hannun yake wallahu a'lam. Ba za ka ce ga hannu ne irin na halittu ba, don kuma ka tabbatar da Allah hannu ba yana nuna ka tawaye sifar Allah ba. Sifarsa daban, sifar bayansa daban. Ba za ka ce hannun da ake nufi a nan ba wai shine kyauta a ba. Kyauta daban, hannu daban. Domin sifar Allah, sifar hannu ya tabbatar da kansa, to za a tabbatar masa da wannan. Sannan hadisi ya tabbata nan ma da yake tabbatar da cewa Allah yana da hannu, aka ce ma'ana kilahu yamin, hannayen Allah gaba ɗaya dama ne baki ɗayansu guda biyu. To a nan ma shine abin da yake nufi cewa a cikin hadisin za mu sake fahimtar aƙidu na wasu daga cikin aƙidun mutane, wanda a ƙarƙashin aƙidunsu suke juyar da sifa su tawilin ta, su canja ma'anarta daga wannan sifa zuwa ga ma'anar wannan sifa ɗin, da kuma tawilin da suke rashin tabbatar da wannan ma'anar sifa ɗin. To za mu ƙara fahimta a cikin wannan hadisin. Sannan sai ya ce hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. Idan na so shi sai in kasance jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bi, da ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yabdushu biha, da hannunsa wanda yake da maka da shi yake ɗauka abubuwa, wa rijlahu allati yamshi biha, da kuma kafarsa wacce yake tafiya da ita. Kaga idan ka samu soyayya Allah, duk zaka samu gurbin waɗannan abubuwa, amfanin waɗannan abubuwa. Allah ya zama jinka, Allah ya zama ganinka, Allah ya zama hannunka, Allah ya zama ƙafarka wacce kake tafiya da ita. Ji shine Allah sai ya kiyaye wannan jin naka, baka jin komai sai alkhairi. Gani shi ma sai Allah ya kare ganinka, sai alkhairi kake gani. Hannunka baka taɓa komai sai halal sai alkhairi. Ƙafarka ba ta takawa sai wajen alkhairi, ta je wajen alkhairi, ta halarci wajen alkhairi. To shine Allah ya zama waɗannan abubuwa. Sai aka ce wa haza ko wa huna zakarallahu hazihi sifat almubaraka limuhibbihi, ma'ana lihubbihi li abdihi. Aka ce a nan Allah madaukin sarki ya ambaci wasu gurabe, wasu amfani masu albarka saboda san da yake wa bawansa. Aka ce asarun fi sam'ihi, ma'ana sam'il abdi kenan, wa asarun fi basarihi, wa asarun fi yadihi, wa asarun fi qadamihi. Jin wannan bawa, wannan mahabba ɗin Allah ɗin, soyayya Allah maɗaukin sarki ta yi tasiri, amfaninta Ya shafi jin bawa da ganin bawa da hannun bawa da digadigan bawa da yake takawa. Shine kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basarahu allazi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Wa hadhihi al-asar manatunalu ko kuma tatanawalu sam wa tatanawalu al-basar wa tatanawalu al-yad wa tatanawalu al-qadam asarun mubaraka alal abdi fi yadihi wa qadamihi wa sam'ihi wa basari. Aka ce waɗannan gurabai, waɗannan amfani suna samun jin bawa, suna samun ganin bawa, suna samun hannun bawa, suna samun kafar bawa. Kuma amfani ne masu albarka ga bawa, al'amari ne da bawa yake samun su masu albarka a hannunsa da kafarsa da jinsa da ganinsa. Wa hadha ya'ani anna Allah yahfazu waliyahu fi hadhihi al-ashya wa yusaddidahu fi sam'ihi wa basarihi wa qadamihi wa yadihi. Aka ce abinda ake nufi a nan, hakika Allah madaukakin sarki yana kiyaye waliyinsa, masoyinsa a cikin waɗannan abubuwa, sai ya daidaita a cikin jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafarsa. Sannan wa yakunu Allahu mutawalliyan tasdidahu, kuma sai ya zamto Allah shine majibincin daidaita wannan al'amura. Allah ya jibinci daidaita waɗannan gaɓoɓi da aka faɗa, saboda mai waliyin Allah ne, masoyin Allah ne. To sai Allah ya ce na ɗauki gabarar, na ɗauki wannan nauyin kiyaye gaban bawa, waɗannan gaban bawa da aka faɗa. Sannan fa huwa yakunu sam'u abdihi wa basarihi wa yadihi wa qadamihi bil hibsi wal kifa'a wal kila'a. Sai ya zamto Allah shine zai zamto jin wannan bawa da ganinsa da hannunsa da kafarsa, amma ta hanyar kiyayewa da daidaitawa, shine wat tasdid, da daidaita wannan jin nasa da ganin nasa da hannun nasa da kafar tasa. Wa huna zikiru rabban wa mana wa zikiru abdan wa zikiru mutaqarriban wa zikiru mutaqarribu ilayhi wa zikiru nasiran wa hafizan wa zikiru mansuran wa mahfuzan. Mala ya ce a wannan gaba aka ambaci Ubangiji, sannan aka ambaci bawa, sannan aka ambaci mutaqarriban, abinda ake neman kusanci, sannan aka ambaci mutaqarrabu ilai, abinda ake neman kusanci zuwa gare shi, sannan aka ambaci mai taimako, sannan aka ambaci mai kiyayewa, sannan aka ambaci wanda za a taimaka da kuma wanda za a kiyaye. Kaga idan an samu bawa za a samu mahalicci, idan an samu mai taimako za a samu wanda za a taimakawa, idan an samu mai kiyayewa za a samu wanda za a kiyaye. To duk an ambaci wannan. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa duba da lokaci, sai ya ce fa fihi isbatur rabbi wa mubayanatihi li khalqihi wa fihi isbatul abdi bi sifatihi. Mala ya ce a cikin wannan hadisi za mu fahimci tabbatar da Ubangiji akwai Allah da kuma bayyana shi Allah ɗin maɗaukin sarki. Sannan kuma a cikin hadisin za mu ƙara fahimtar tabbatar da bayi da wannan sifofin nasu, da wannan sifofin da suka sifantu da su. Wali haza yanharifu anil mutaqidi alqawim was siratal mustaqim may yafhamu min hadha alhadith anna almurada bihi alhululu wa anna Allah tuhimana wa anna Allah tahilu yadahu fi yadil wali wa qadamihi fi qadamil wali wa sam'ihi fi sam'il wali wa basarihi fi basaril wali. Yace saboda haka anan to za a juyar da tunanin mutum da aƙidun musamman wanda yake ƙudurta cewa zai fahimci wannan hadisin. Idan aka ce hannu, waɗannan sifofi, in aka ce hannu, hannunsa yana komawa hannun Allah, ƙafarsa tana komawa ƙafar Allah, jinsa yana komawa jin Allah, ganinsa yana komawa ganin Allah. To ana juyar da wannan fahimta wacce take mummunar fahimta a cikin wannan hadisi. Bayan harifuna gayatal inhirafi fi fahimil hadis wa yazinnu zanna minhum anna yadal wali Tusbihu yadallahi. To saboda haka dalilin rashin fahimtar wasu mutane sai ya juyar da su su kai matuƙa wajen fahimtar wannan hadisi, su zato zato wanda yake mara kyau daga gare su, su zaton cewa ai hannun waliyin zai waye gari ya koma hannun Allah, wa anna qadamahu yusbihu qadamallah, kafarsa za ta waye gari ta koma kafar Allah, wa anna sam'ahu yusbihu sam'a Allah, cewa ganinsa zai waye gari ya koma ganin Allah, wa hakaza, kaman dai haka. To sai malai yake cewa wa haza gayatul dalal, wannan fa kaiwa matuƙa ne wajen bata, ba haka hadisin yake nufi. Wal inhiraf, da ƙetar iyaka. Bal huwa kufrun billah, malai ya ce ma kafirci ne ga Allah madaukin sarki. Wallahu ba'inun min khalqihi wa mutanazzahun anil hululi ta'ala wa taqaddasa an zalik. Yace Allah madaukin sarki ya nesanta daga bayinsa, yayi kusa da bayinsa ko ya kamanceceniya da bayinsa, ya tsarkaka, sannan ya zamto mai tsarki daga irin sifanta shi da irin waɗannan abubuwa. Bal huwa mustawin ala arshihi ba'inun min khalqihi laysa fi zatihi shay'un min makhluqatihi wala fi makhluqatihi shay'un min zatihi tanazzaha wa taqaddasa an zalika. Yace shi Allah ya daidaita akan al'arshinsa, ya nesanta daga bayinsa, ba abin da ya kamanceceniya a cikin zatinsa da wani abu daga cikin halittunsa, sannan babu abin da yake a cikin halittunsa wani abu wanda yake a cikin zatinsa. Allah ya tsarkaka, Allah ya tsabtata akan haka. Wa ma'anar hadis zahirun, mala ya ce ma'anar hadisin a bayyane take a zahiri. Yusaddidul awliya wa yahfazul awliya fi asma'ihim wa fi absarihim wa fi aydihim wa fi aqdamihim. Hadha huwa al-ma'ana al-murad. Mala yake cewa abin da ake nufi shine Allah yana daidaita waliyansa, yana kiyaye waliyansa a cikin jinsu da ganinsu da hannayensu da ƙafafuwansu. Wannan ita ce ma'anar da ake nufi, ma'anar da ake so a fahimta. Wal hadisu bayyana haza, hadisin abin da ya bayyana kenan. Qala fi fa fi yasma'u wa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yamshi wa bi yubdishu. Haka aka bayyana a cikin hadisi. Da ni yake ji, kuma da ni yake gani, da ni yake tafiya, da ni yake ɗauka da hannunsa, ma'ana da iko na. Duk wannan abun ya koma ikon Allah. Allah ya shiga lamarin jinsa, Allah ya shiga lamarin ganinsa, Allah ya shiga lamarin ɗaukarsa, Allah ya shiga lamarin tafiyarsa. Fal ma'ana anna Allah yusaddidahu fi sam'ihi wa yusaddidahu fi basarihi wa yusaddidahu fi qadamihi wa yusaddidahu fi yadihi. Abinda ake nufi shine Allah yana daidaitawa a cikin ganinsa, sannan yana daidaitawa a cikin saurarensa, abinda yake saurara, sannan yana daidaitawa a cikin kafafuwansa, sannan yana daidaitawa a cikin hannunsa. Wa tawalla hifzahu tabaraka ta'ala, kuma Allah ya ɗauki wannan gabaran kiyaye shi, zai kare shi fi hazihil ashiya, a cikin waɗannan abubuwa. Wa huna zakara samaratun min samaratil mahabba. Anan ya ce to sai aka ambaci amfani daga cikin amfanin soyayyar Allah, shine tasjidullahi lil wali fi sam'i wal basari wal yadi wal qadami, wa hadhihi asarun mubaraka. Yace a cikin nan daga cikin amfanin soyayya Allah da take janyowa shine Allah ya ɗauki daidaita abin da yake jin wali da ganinsa da hannunsa da ƙafafuwansa. Wannan gurabe ne, waɗannan abubuwa ne masu amfani masu albarka da bawa yake samu dalilin samun soyayyar Allah maɗaukin sarki. Wannan shine gaba da za mu tsaya akan ta, za mu ci gaba a gaba ta gaba insha Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa makoman mu ta zamto aljanna baki ɗaya. Abubuwa na shari da marasa kyau, abubuwa marasa kyau da musibu da suke faruwa a ƙasashen mu da ƙasashen musulmi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kare mu, Allah ka gyara halayen mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.